Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce an tattaro Anisa an dawo da ita gida, wanda kwata-kwata Bello bai ma san ta dawo ba. Bayan su Anti Rahila sun gama gyara mata gidan ne suka fice suka bar ta ita kadai, daga ita sai Muhammad Amin. Bayan fitar su Anti Rahila, sai da suka je gidan Ammi suka gaishe ta. Ba su tarar da Raihana ba, tana makaranta, amma sun tarar da Uncle Aminu. Da yake bayan tafiyar Raihana makaranta sun samo wata mai aikin wacce za ta dinga kula da Ammi saboda rashin lafiyar da ke damunta. Daga nan suka ɗauki hanyar Abuja. An ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Suna tafiya ne na fara ƙoƙarin haɗawa mijina dinner. Nono na bawa Muhammad Amin, na lallashe shi har yayi barci, na kwantar da shi a cikin ɗaya daga cikin kujerun falon, ni kuma na shiga kicin, inda Allah ya taimake mu mun dawo mun iske fridge ɗin shaƙe da cefane kamar bai daɗe da siyo komai ba. White rice na dafa masa da jar miya wanda na niƙa nama sama-sama a blender. Miyar na yi ne da ruwan naman rago zalla, kuma na sanya mata naman sosai. Ba mu da cabbage da kuma cucumber. Hakan yasa na fita harabar gidan na roƙi Salihu mai gadi, shine ya taimaka min ya shiga kasuwa ya siyo min. Na haɗa mana komai. Da na so na haɗa zoɓo, sai kuma babu ganyen zoɓon, sai kawai na haɗa mana lemon kankana, na kuma haɗa wa gwarzo na fruit salad. Ana kira kirayen sallar magariba na gama komai, na jere akan dining table. Na ɗauki Muhammad Amin muka shiga bedroom ɗinmu, muka shiga ban ɗaki muka yi wanka, sai da na shirya shi cikin wasu riga da wando masu kyau, cikin wanda muka siyo ne da za mu dawo gida Najeriya. Sai da na gama da shi na feshe shi da turare, ina murmushi ni kadai, kana na kwantar da shi akan gadon, na saka hijabi na, na tada sallar magariba. Dama already na ɗauro alwala. Sai da na idar na fara shiryawa. Dama tun kafin na taho Anti Khadija matar ya Ali ta yi min irin kitson mu na Borno, ƙanana ƙanana sosai, two steps, sun yi kyau sosai akan nawa. Ita kuma Anti Mariya matar ya Sunusi ta yi min ƙunshi irin namu na Kanuri, abin dai sai wanda ya gani. Sai da na bi kowane lungu na jikina da turaren humra kafin na saka kayana. Wata shadda na sakawa gambari mai kalar ash da ja. Riga da skirt ne wanda suka kama ni sosai, suka ƙara kuma fitar da surata. Na tsaya na ɓata lokaci na tsantsara kwalliya mai burgewa kafin na koma na ɗauko ɗaya daga cikin sabbin lafayan da na zo da su mai kalar ja shi ma da zanen ash, ga kuma tarin duwatsu masu kyau a jikinsa. Na naɗa shi a cikin jikina. Ina tsaye ina kallon kaina a cikin madubi. Turaren jiki na ɗauko na gama feshewa jikina. Daga nan na ji ƙarar buɗe gate da rufewa, alamun gwarzon nawa ya dawo kenan. Saurin ɗaukar Muhammad Amin na yi na koma falo. Na ɓuya ta bayan labulen windo daidai lokacin da na ji suna gaisawa da Salihu mai gadi. Murmushi nake saki a raina ina bayyana adadin kewar mijina da na yi. Ina jin takunsa zuwa cikin falonmu har ya shigo yana bin ko'ina da kallo cikin mamakin jin ƙamshin turaren wuta mai daɗi. Lumshe ido ya yi yana ƙarasowa tsakiyar falon, yana tunanin ko wani ya zo gidan nan ne, domin ko ina tsab da shi sai kamshi ke tashi. Alhali ya san ba haka ya fita ya bar gidan ba, duk da bai bashi cikin datti ba, amma na yanzu ya bambanta. Yana cikin waige-waige ne ya ci karo da dining table shaƙe da kulolin abinci. Shiru yayi yana bin wajen da kallo kafin ya ƙarasa. Ni ko ina ta cikin labule da yake share-share ne ina ƙare mai kallo. Ya ɗan rame kaɗan amma ba sosai ba. Sanye yake da American suit masu ruwan toka, ƙafarsa sanye cikin wani rufaffen takalmi. Ƙarasawa ya saka hannu yana buɗe kulolin abincin ɗaya bayan ɗaya. Ƙamshin ya dake shi, ya limshe ido a hankali yana faɗin, "Ani, mai Ani." Haka yake ta faɗi cikin sanyi da murna. Kafin ya waigo yana waige-waige, cikin muryar fushi da lallashi yake faɗin, "Mai Ani, don Allah kina ina? Ki zo mana, kar ki saka ni cikin garari. Na san wannan ƙamshin ba za a same shi wajen kowa ba sai a wajen ki matata." Ina kallon sa ina danne dariyata. Dawa ya tsakiyar falon yana nema-neme kafin ya shiga duka bedroom ɗinmu yana kiran sunana.
Ya gama duba-dubansa amma bai ganni ba, ya fito ya shiga ɗaya bedroom ɗin, nan ma bana ciki. Haka ya dawo falon yana riƙe da ƙugu, cikin sarewa yake faɗin, "Ani, wai ba za ki fito na ganki ba?" Bakina na rufe kada dariya ta ta fito, kawai sai Muhammad Amin ya tona ni inda yana wasa da hannunsa ya buɗe labulan lokaci ɗaya yana ɓara baki da kuka. Dama ina yi ina jijjiga shi don kar ya saka min kuka. Cak ya tsaya yana kallo na, ni kuma sai na yi jagale ina bin sa da kallo. Kafin na saka hannu na dungurewa Amin kai ina tura baki na fito daga wajen labulen ina dariya. Shi ma Amin kukan ya daina yana bin babansa da kallo. Kansa ya dafa yana kuma kallo na cikin wani irin yanayi kafin ya ce, "Ani, ni zaki ba wahala ko?" Ya sakar min manyan idanuwansa. Kai na langwabe ina faɗin, "Surprise." Bai yi wata wata ba ya isa gare ni, sai ji na yi ya haɗa ni da Muhammad Amin ya rungume mu, ya kankame mu lokaci ɗaya yana sakin ajiyar zuciya. Ni ma numfashin na sauke ji na ƙirjin mijina wanda na daɗe ina kewa. Cikin rashin hayyaci yake sumbatar wuyana yana faɗin, "I love you, I miss you like crazy, my wife." Ya faɗa cikin wata murya mai cike da muradi mai girma. Ni ma na ƙara ƙanƙame shi ina faɗin, "Love you more and more. Na yi matuƙar kewar kan mijina." Mun daɗe muna rungume da juna kafin mu saki juna, muka bi juna da kallo. Muka sakar wa juna murmushi. Muhammad Amin ya karɓa yana ɗaga shi sama yana faɗin, "My bomboy, kana son abbanka sosai tun da ka tona mamanka asiri ko?" Kansa na tallafa ina faɗin, "Waye gaya maka? To ya fi son mamarsa akan babansa." Kallo na yayi yana faɗin, "Kai na fa kika dungure." Baki na taɓe kafin ya yi magana na ƙara tallafe kansa ina faɗin, "Eh, ko za ka rama ne?" Na faɗa ina ɗaga mai gira. Ido ya zaro min, ni kuma na murguɗa mai baki ina dariya. Fuska ya shagwabe yana faɗin, "Mr. Bello guda kike dungure kamar wani ɗanki? Kar ki manta fa ta wani ɓangaren ni yayanki ne kuma malaminki. Kar ma mu je ɓangaren auratayya. Zan iya lallasa ki babu mai min magana sai ma godiya da za a bi ni da shi." Ya faɗa muna shiga cikin bedroom ɗinmu. Kallonsa ne ina faɗin, "Awu, ni zaka daka?" Kai ya gyaɗa min yana haɗe rai. Yar dariya na yi kafin na juya mai. Ina wani tako ina faɗin, ainihin yanzu na fi ƙarfin duka, mutum ya dake ni wallahi ban ƙarasa ba ya shiga faɗin, "Allah ya baki haƙuri Anti Ani, baby na, taya ni ba mamanka haƙuri kar ta yi min horon da ba zan iya ɗauka ba." Dariya na saka, shi ma dariyar yake yana faɗin, "Muguwa kawai." Toilet na faɗa ina faɗin, "Ban kai ka mugunta ba Mr. Bello." Yana ji na bai bani amsa ba. Farin ciki ya cika shi. Har na gama haɗa mai ruwan wanka na fito yana ta wasa da Amin. Karɓar Amin na yi na ajiye shi kan gado. Shi kuma na taimaka mai na cire masa kayan jikinsa. Na raka shi har ban ɗakin. Ya so ya ɓata min kwalliyata amma na zilla ina dariya na fice daga cikin toilet ɗin na rufo masa ƙofa. Ko da ya fito har Muhammad Amin ya yi barci yana shan nono, shi kenan ya bingire yana barci. Daman shi nono ne malatsinsa, yana jin mai ɗumi a cikinsa shi kenan fa. Ni na taimaka masa ya shafa mai ya saka wata bakar jallabiya. Kafin na kama hannunsa muka fita zuwa falo sai saman dining. Ranar na sha yabo sosai da kuma santi. Nan take ya bani kyautar ₦50,000 cash. Saka albarka kuwa sai da na rufe mai baki. Farin ciki na ya cika, baki na ya ƙi rufuwa. Ashe mata da dama haka suke ji idan suka yi wani abu don mazajensu, musamman idan suka ci suka sha. Ni dai kam farin ciki na ya kasa ɓoyuwa akan fuskata. Nan yake tambaya ta wane ne ya dawo da ni. Na faɗa masa dukkanin abin da ya faru. Dariya yayi yana faɗin, "Allah ya saka wa Siya Ali da albarka da kuma su mama baki ɗaya. Sun yi matuƙar ƙoƙari wajen gyara min Ani sosai, duk da cewa da ɓangaren girki na fara arba ban san ɗaya gurin ba ko ya za mu kaya." Girjinsa na buga ina dariya na ce, "Kila sai ka zauce ka fara kuka." Fuska ya shagwabe yana faɗin, "Ai ni tuni nake miki mai Ani, ke ce baki sani ba." Kallonsa na yi kafin na sumbaci goshinsa ina faɗin, "Ba na fatan na riƙa saka mijina kuka." Hannu ya kama yana faɗin, "Ai ba na wahala ba ne matata. Allah ya yi miki albarka." Da amin na amsa ina ƙara lafiya ƙirjinsa muna jin bugawar numfashin juna. Yadda Bello ya susuce a kai na ranar da ƙyar ya ƙyale ni muka yi sallar isha. Muhammad Amin cikin gadonsa na sanya shi a can gefe, mu kuma muka kwanta a tsakiyar gadon. Ina kallon cikin idanuwansa na saka hannu na yi ƙasa da hasken ɗakin. Ko light ɗin ban kunna ba, sai hasken da ke fitowa ta tsakanin labule ana ta walƙiya, domin hadari ne ya haɗu sosai a garin tun da an shiga lokacin damuna. Haka muka raya wannan dare cike da jin daɗi da shauƙin juna, musamman dama mun yi kewar junanmu. Shi ko gogon nawa banda maganganu babu abin da yake yi.
Kalmar "ina son ki" kuwa ya faɗa ya yi cikin bokiti. Ni ma kankame shi nai ina mai da numfashi cikin muradi mai girma wanda baki ba zai iya furtawa ba, kuma alƙalami ba zai iya rubuta shi ba, balle har ya wallafa. Dawata ya sa muka buɗe sabon shafin soyayya, ba ma gajiya da juna. Gefe ɗaya kuma muna kula da ɗanmu Muhammad Amin kamar mu lashe shi. Ba ma iya ɓoye soyayyar da muke wa juna ko a gaban wane ne. Ban yarda na bar kaina na lalace daga haihuwa ɗaya ba. Na miƙe ina gyara kaina da jikina, sanin halin mijina mai son ado da kwalliya ne, kuma yana buƙatar kullum ya dinga gani na fes fes. ‘Yan uwana suna taimaka min sosai, kuma na tabbata ko yau baba ya dawo gidan duniya ba zai yi tar da su ba, saboda sun kula da ni kuma sun bani kowane irin gata. Watanni 3 da haihuwa ta, Bello ya gama dukkan shirye-shiryensa, sai dai kawai ya zo yana faɗa min ai tuntuni ya tura CV ɗin shi wata university da ke New York, kuma alhamdulillah sun riga da sun karɓe shi tun wata ɗaya da ya gabata. So ya tura musu duka komai da komai ta email ɗinsu. Yanzu nan da wata ɗaya za mu tattara mu koma can, tare da albishir ɗin ni ma a can zan ci gaba da karatuna. Sun ba shi gidan zama da kuma motar hawa har lokacin da zai gaji ya daina aiki da su. Amma sai ya ƙi karɓar gidan, ya nema mana wani mai kyau ya siya mana. Komai ta waya ya gabatar da shi. Wayyo daɗi, murna ta cika ni. Na daka tsalle na rungume mijina saboda farin ciki. Haka na shiga kiran yan uwa da abokan arzika ina gaya musu, suna taya ni murna. Bi kai ta da Salamatu SGbiya sun fi kowa murna. Duk da bi kai ta tana tunanin ba zan samu zuwa bikinta ba wanda aka sanya wata 5 masu zuwa. Za ta auri wannan dai lecturer na Umaru Musa Yar'adua University. Iyayena da yan uwana sun fi kowa murna. Koya Muktar bai sani ba, sai da muka je musu sallama. Jinjina kai yayi yana jinjina makanin nasa wajen kwanya. Ya tabbata kaf jami'o'in da ke cikin duniyar nan babu wacce Bello zai nemi aiki da ita ta ki bashi dama. Gaba ɗaya da grade A yake fitowa. Shi kansa yayan nasa yana jinjinawa baiwarsa sosai. Daga Abuja Barna muka je yi musu sallama, kwana 2 muka yi. Mun je Maiduguri wajen Anti Nafi, amma ba mu kwana ba. Muka dawo a ranar washe gari kuma muka hawo jirgi zuwa Kano. Anti Gana dai sallama muka yi mata ta waya. Anti Aisha na je gidanta na wuni, haka gidan Ammi, wanda zuwa lokacin Bello da kansa ya yi wa Uncle Aminu maganar Raihana da Modibbo, wanda ya kusa kammala military school ɗin shi ya dawo. Ita ma Raihanan ta kusa kammala nata karatun. Su Baffa Harɗo sun zo wajen dangin sa Uncle Aminu suka nema wa Modibbo auren Raihana. An saka lokaci watanni 10 masu zuwa, lokacin dukkaninsu sun gama karatunsu har Modibbo ya fara aiki. Mun gama duka shirye-shiryenmu, komai namu ya kammala, ba da wasu kaya bane za mu tafi sai abin da ba a rasa ba. Jami'ar Bayero ta fi kowa damuwa da kuma ganin asarar rasa Mr. Bello, amma ba su da yanda za su yi tun da dai ci gaba ne ya same shi. Haka daga ɗalibai har malamai aka raba ana kewar juna. Uncle Aminu da Anta Aisha da kuma mai gidanta su ne suka raka mu airport. Da misalin ƙarfe 8:30 na daren ranar Asabar jirgin mu ya ɗaga zuwa birnin New York. Mun sauka babban filin jirgi inda muka samu taxi har zuwa cikin anguwar da jerin gidajen da Bello ya siya mana suke. Gida ne mai kyau da tsari, mai ɗauke da falo da kuma two bedrooms. Muna da makota waɗanda ke kusa da mu. Ɗaya Balarabiya ce, karatu mijinta ya zo yi, sai ɗaya kuma 'yar Najeriya ce amma Bayarabiya ce. Mijinta likita ne, shi ma aiki ne ya kawo shi. Sunanta Hadija. Tunda muka zo ƙasar ita ce ta shigo muka gaisa. Na ji daɗin samun wani ɗan ƙasa ta a kusa da ni. Dama tun muna gida Najeriya ya riga da ya karɓo min result ɗina. Ban fara karatu ba sai da Muhammad Amin ya yi watanni 7. Kana na zama ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar da mijina yake koyarwa. Ina karanta biology, Muhammad Amin kuma da shi nake tafiya. Da yake makarantar akwai masu kula da yara, wajensu nake kai shi. Sai mun tashi tafiya gida mu karɓo shi mu dawo gida. Soyayya muke gudanarwa mai cike da tsafta kamar za mu lashe juna. Ban samu zuwa bikin bi kai ta ba, amma na tura mata kuɗi masu yawa a matsayin gudunmawa, duk da ban ji daɗin rashin zuwa na ba. Ba ni da yadda zan yi ne, ko ba domin komai ba saboda karatuna. Ga kuma mijina, ba zan so na zama ina raba masa hankali ba, amma ko da yaushe muna waya da 'yan uwanmu da iyayenmu lokaci bayan lokaci. Lokacin da muka samu shekara ɗaya a New York, Anti Rahila da ya Muktar suka kawo mana ziyara, nan ne naga ƙaramin cikin jikinta. Su ma yawon buɗe ido suka zo, domin Hibba da Junior suna wajen Dada.
To a cikin shekaru 3n da suka gabata ba za mu ce komai ba sai ɗimbin godiya ga Allah, domin ababen ci gaba ne suke lulluɓe duka da rayuwarmu. Duk da mun kurɓi ruwan rashi sosai na rasuwar Dada, wanda shine dalilin zuwan mu gida na farko. Allah ya sa lokacin mun samu hutun makaranta, mun ji mutuwar Dada sosai. Barin ma Bello da ya Muktar da suke ganin Dada tamkar ita ce uwarsu kuma ita ce ubansu. Ba mu koma ba sai da muka tsaya bikin Uncle Aminu wanda suka daidaita da Salamatu Jibiya, muka sha biki ta bi angonta zuwa Lagos. Raihana kuwa Kaduna take zaune ita da mijinta Modibbo wanda ke aiki a nan hedkwatar 'yan sanda da ke jihar Kaduna. Suna zaune ne shi da matarsa Raihana. Mun je mun yi musu kwanaki 2 har gidan Sani sai da muka je na yi wa matarsa barka domin ta ƙara haihuwa. Na je Katsina ma gidan bi kaita na iske ta da ciki. Muhammad Amin kuwa ya yi wayo, ba inda baya zuwa. Sana ma an saka lokacin bikinta da wani ma'aikacin kwastam da ke aiki a Port Harcourt. Da za mu koma New York ba mu koma da Muhammad Amin ba, muka bar wasiya Muktar tunda ina da ƙaramin ciki a lokacin. Dawowar mu ko da wata 2 muka samu labarin rasuwar Abba Kabiru. Dama tun zuwan mu rasuwar Dada muka samu labarin yana halin jinya sosai tun daga lalurar da ta same shi. Gaba ɗaya duka arzikin su ya ƙare wajen siyan magani, hatta gidan da suke ciki sai da suka saida. Gidan Hashim suka koma da zama. Gashi ba shi kaɗai ba ne, Ramu mugunta ya koma wa Kasim, inda wata rana ya zame a ban ɗaki ƙashin bayansa ya karye, yanzu shine ke rayuwa a kan keken guragu. Abokinsa Haruna kuwa hatsarin mota ya yi, Allah ya yi masa rasuwa, komai nasu ya gama karewa. Shi kansa Hashim ɗin ƙarfin hali ne kawai da godiyar Allah, amma aikin kamfani har yaushe zai riƙe shi? Inda Allah ya taimaka ma Zubaida ta sami miji cikin abokan Hashim ɗin ta aura, matansa biyu, ita ce ta uku, tana Abuja, amma tana cikin jin daɗin rayuwa har ma tana taimakawa iyayenta. A ɓangaren sa Abba Garba kuwa abin ya yi muni sosai, su ma komai ya ƙare, ga cikin shegen da Zulfa ta ɗauko musu, baƙin ciki kamar ya kashe Mama Sahura. Ina Rukayya ce kaɗai Allah ke riƙe da ita, ta samu ta aurar da Hamdiya a nan garin Kano. Ummu ce kaɗai ke gabanta, ita ke ɗan taimakon su, ita ma babu komai sai godiyar Allah. Bello ne kaɗai ya zo gaisuwar mutuwar Abba Kabiru, sai a lokacin ne ya ji ajiyar zuciya ya yafe musu. Ko babu komai ai sun ga hukuncin Allah tun a gidan duniya, shi yasa wani lokacin gwara ka bayyana kanka a gaban hukuma ta yanke maka hukunci da ka zauna hukuncin Allah ya faru da kai tun a gidan duniya. Haka Abba Garba ke kuka yana roƙon gafararsa. Kasim kuwa duk ya gama lalacewa, yana zaune kan wheelchair ɗin da Bello ya tashi a kai. Yarsa kuwa Fauziya da ƙudurar Allah ta rayu, amma fa cikin kaskantacciyar rayuwa. Rayuwa kenan. Nan yake shaida musu shi ya sai ragowar kamfaninsu da ke Lagos, wanda yanzu haka ma yana nan yana aiki ta hannun manajan mahaifinsu Mr. James. Sun yi matuƙar mamakin abin da kuma ya ba su mamaki, shi kansa ya Muktar ya jinjina wa ƙanin nasa sosai, inda ya ce, "Yaya, ai ba za mu bari komai na mahaifinmu ya ƙare ba. Za mu ji daɗi idan muka tsira da ko abu ɗaya ne." Rungume juna suka yi suna kukan rashin iyayen nasu. Ba daɗewa da mutuwar Abba Kabiru, gidan da ya rage wa Abba Garba cikin dare aka tashi da gobara, da ƙyar suka fita, sai dai Zulfa ce da ke cikin ɗaki ta ƙone sosai, asibiti aka kai ta, kwanan ta 2 ta ce gagarin kunan, kuma ko tsinke ba a fitar daga gidan ba, domin komai ya gama ƙonewa. Babu wanda ya san daga ina gobarar take. Mama Sahura ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita. Ƙarshe dai ƙauye suka koma, wato Jikamshi, dangi duk sun ƙare. Gidansu na baya wanda ya gama zubewa shi suka samu ɗaki ɗaya. Hashim ya tallafa musu suka gyara, saboda shi ma ba shi da wajen da zai ajiye su. Sakamakon shi ma a kamfani an rage mai matsayi a kamfanin da yake aiki. Ya Muktar kuma Bello ya hana shi ba su taimako, ya ce ya ƙyale su, ba zai iya kare su ba. Haƙƙin rai ne da kuma haƙƙin dukiyar marayu da suka ci. Aisha Maiduguri tuni ta yi aurenta a garin Maiduguri, wani ɗan uwanta ta aura, ɗan kasuwa ne a Kano yake kasuwancinsa, ya ɗauko ta suka dawo Kano inda ya gida nan. Ya riga da ya gama sanin labarin dukkan abin da ya faru da Aisha tun da farko, sai bayan rasuwar mahaifiyarta ne ta yi aure, ‘'ya'yanta biyu yanzu. Saboda mijinta yana da fahimta yasa suke zuwa har Abuja ganin Fauziya suna mata alkhairi. Aisha ta yi kuka sosai, kukan nadamar rayuwarta ta baya da yadda rayuwar 'yarta ya kasance. Yayanta kuma ya riga da yayi rantsuwa Aisha ba za ta riƙe Fauziya ba, dangin ubanta ne za su riƙe ta. Kasim kuwa yana kuka yana roƙon Aisha gafara domin yana da tabbacin har da haƙƙinta ne ya kama shi. To me za ta ce banda ta yafe mai? Ko a haka Kasim ya tsaya, Allah ya nuna mai ishararsa. Zainab Alhaji Isa ma tuni ta yi aurenta. Kasim dai yana zaune yana girbar abin da ya shuka.
Idan ya tuna rayuwarsa sai ya ji dama a ce Allah zai ba shi dama da ya sauya rayuwarsa ya dawo nagari, sai dai kuma kash, lokaci ya riga da ya ƙure. Ko da na ji labari sai da na ji babu daɗi a cikin zuciyata, ina addu'ar Allah ya raba mu da cin dukiyar maraya da kuma aikata abin da zai zo ya dinga bibiyar ahalin mu, amin. A yanzu haka na ƙara haihuwar mai suna na, wato Anisa, muna kiranta da Ani, sai kuma mai sunan Dada muna kiranta da Dadan. Duk cikin shekaru 3 na haife su. Bai kai ta ta haihu ta samu ɗa namiji, haka ma Raihana sun haifi Little Anisa. Sana ma tuni an yi bikinta har ta tare a gidan mijinta. Muhammad Amin kuwa yana wajen Anti Rahila, a can aka saka shi a makaranta. Mu kuma muna New York ni da mijina da 'ya'yana. Lokacin har na kammala karatuna ina service. Ina cikin kicin da misalin ƙarfe 7 na safiya. Cikin kayan barci na, riga da wando masu taushi, ina haɗa mana kalaci sakamakon yau weekend ne, daga ni har Mr. Bello muna gida. Ina cikin soya mana fanke, dama ina zuwa ne da abubuwan amfani duk lokacin da muka je gida Najeriya. Sai kawai na ji kukan Dada, da hanzari na fito ina tambayar me ke faruwa. Ganin Aninai tana dariya ɗauke da chocolate a hannunta. A nan ne na gane dalilin kukan nata. Ban tsaya ɓata lokaci ba, na isa kusa da Ani, na make mata kai ina faɗin, "Me na gaya miki don ƙaniyarki?" Na faɗa ina jan kunnanta. Baki ta ɓare, ban tsaya saurarar ta ba, na ƙwace chocolate ɗin bakinta ina faɗin, "Muguwa kawai, katuwar banza, wacce bata san kanwarta ba. Wallahi idan na ƙara jin kukanta na fito sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Ta saki kuka sai ta faɗa jikin babanta wanda ya sako daga sama, yana sanye ne cikin kayan barcinsa. Ya yi kyau sosai, ya ƙara ƙiba kamar ba Mr. Bello ba, da alama yana ƙara jin daɗi sosai. Rikowa ne ya yi wacce ke kuka har da majina kamar wacce ake yankawa, yana faɗin, "Me kuma ta yi tun da sassafen nan kin fara zaluntar min ya?" Ya faɗa yana share mata hawaye. Ko kallon su ban yi ba, na duka ina lallaɓa Little Dada. Na saka mata chocolate ɗin a cikin bakinta. Na miƙe ina faɗin, "Dukan min ya ta yi. Ka ja ma 'yarka kunne, wallahi ta cika mugunta. Idan ta ce mugunta ce ɗabi'arta, to wallahi za ta sha wahala a hannuna." Na faɗa ina huci saboda rashin jin Anisa ya fara isa ta wallahi kamar bugun jinnu. Murmushi yayi yana ƙara rungume Ani yana faɗin, "Koma menene dai kar a takura mana tunda ai gado ta yi." Ina kallon sa na ce, "Gadon wa?" Gira ya ɗaga min yana ‘yar dariya. Murmushi na yi kawai na koma kicin ina ma iyaye na addu'a a cikin zuciyata saboda in dai ko haka ne sun sha fama da ni sosai. Ina cikin juya fanken da ke cikin mai na ji hannunsa bisa cikina ya rungume ni ta baya. Ajiyar zuciya na sauke, ya saka kansa zuwa wuyana yana sumbata ta. Ɗan zallewa na yi, ya yi saurin riƙo hannuna, muna juya fanken a tare. Cikin sanyin murya yake faɗin, "Hausawa fa sun ce magaji mafi gaba ɗaya ne ke ce sak daga kamanninku zuwa halayenku, so ki gode mana yadda muka wahala a kanki." Ban yi magana ba illa dariya da murmushi da na saki. Tare muka gama kwashe fanken. Cikin sauri na kashe gas ɗin, na ja shi wajen firij ina faɗin, "Me kace?" Waro ido yayi yana faɗin, "Ban yi magana ba, Madam Anisa." Dariya na saka kafin na riƙe kumatunsa ina faɗin, "Na yarda Ani duk injina ta ɗauko, ashe haka siya Ali ke ji lokacin ina yarinya, lallai ma." Dariya yayi ya riƙo ƙuguna, cikin sanyin murya ya ce, "Ni ma ya kamata ki gode min, ni ma kin bani wahala musamman a makarantar mu ta Kwatarkwashi." Kirjinsa na dafa ina faɗin, "Godiya kake so?" Kai ya gyaɗa min kawai. Ɗagowa na yi ina kallon sa kafin na ce, "Godiyarka ba irin tasu ba ce, kai naka na musamman ne, my uncle Mr. Bello Muhammad Jikamshi." Nan na sakar masa kiss a gefen kumatu ina faɗin, "Wannan namiji na ne." Sannan na ƙara sumbatarsa na ce, "Wannan kuma na Love ne. Na gode sosai da ka taimake ni ka kula da rayuwata. Sannan godiya ta musamman a gare ka da ka so ni fiye da komai a rayuwarka." Na faɗa ina faɗawa jikinsa na kankame shi. Ganin kuka na neman ƙwace min ya ƙara kankame ni yana faɗin, "Na gode sosai mai Ani, ke ɗin ta musamman ce, ina matuƙar son ki." Ya faɗa yana sumbatar wuyana. Cikin fitar hayyaci na ɗago kaina na haɗe bakinmu waje ɗaya cikin ƙwarewa. Ɗaga ni yayi sama na makale a cikin jikinsa. Kan firij ɗin ya ɗora ni kawai ya zuba min idanuwa. Ni kuwa na lumshe idanuwa na, ban yi magana ba. Sai kawai na riƙo kansa na ɗora a kan ƙirjina tare da rukunkume shi baki ɗaya. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta muku wannan littafi mai taken Mr. Bello wanda Jamila Umar Janaf ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku tun daga farkonsa har zuwa yau da muka kawo ƙarshensa. Da fatan za ku yi amfani da darasin da ke cikinsa mai amfani, akasin haka kuma sai ku watsar da shi. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya, akasin haka kuma Allah ya yafe mana.
Kamar yadda muka saba, za mu so ku aiko mana da irin darasin da kuka ɗauka a cikin wannan littafi na Mr. Bello. Kara manta da rubuta cikakken suna ta yadda za mu samu damar karanta saƙon naku yadda ya kamata. Sunana Zainab Mai Agogo, nake cewa mu kasance a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia Area yi cakwai. Ga shiri na Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.